الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فمما ينبغي للحاج اغتنام الفرصة وهو في هذه الديار المقدسة لزيارة مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والمزارات فيها كالتالي: أولا المسجد النبوي، هذا المكان الطاهر، هذه البقعة المباركة التي قال صلى الله عليه وسلم في شأنها وفي شأن بيت الله الحرام والمسجد الأقصى: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد، مسجد هذا والمسجد الحرام والمسجد الأقصى. ثم بعد ذلك مسجد قباء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور مسجد قباء ماشيا وراكبا، وقال فيما صح عنه صلى الله عليه وسلم: من توضأ في بيته أو منزله ثم أتى مسجد قباء فصلى فيه ركعتين كانت من أدى. وبعد ذلك مقبرة البقيع، والسنة في ذلك أن يراعي آداب الزيارة إلى المقابر، وهي شاملة لمقبرة البقيع وغيرها من المقابر. ثالثا شهداء أحد، وأهمها الأول هو المسجد الحرام، ثم الثاني، ثم الثالث. أما الأخير فلا أرى التأكيد فيه كالثلاثة، ولكن لا حرج إن شاء الله. ثم إنه ينبغي له الاهتمام بأداء صلواته يوميا في المسجد النبوي مدة بقائه في المدينة المنورة، لما ثبت فيه من الأفضلية كما سقت لكم حديثا في ذلك. ولكن ما يحكى من فضل 40 صلاة فهذا غير صحيح عنه صلى الله عليه وسلم. فالأولى للحاج أن تكون عباداته كلها مبنية على قاعدتين عظيمتين: الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا يشرك في عبادته، كما أنه لا يقترف بدعة من البدع في عباداته. قال الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ‘Yan uwa, lokaci ya kewayo, kwanakin hajji sun sake zagayowa kamar kowace shekara, lokutansa masu albarka sun sake zagayowa kamar kowane lokaci. Watanni ne masu falala, watanni ne masu albarka, watannin da ake aiwatar da ayyukan hajji cikinsu. Alhajju ashhurun ma'lumat, wa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aikin hajji rukuni ne cikin rukunan addinin musulunci guda biyar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Abu na farko kalmar shahada, wadda ta ƙunshi kadaita Allah da ibada shi kadai, da kadaita manzon sallallahu alaihi wa sallama da da'a. Kamar yadda ba a bautata wa kowa sai Allah, to haka ba a yi wa kowa da'a cikin bayanin yaya ake yin ibada sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hada Allah da wani wajen ibada shi ke ja mutum zuwa ga shirka, kamar yadda haɗa manzon Allah da wani wajen yin da'ar yaya za a yi ibada shi ke jan mutum zuwa ga bid'a. Shirka tana rushe dukkanin ibada, bid'a ko kowace iri ce Ubangiji ta'ala baya karɓanta. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Aikin haji doriya akan kasancewarsa rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wajibi cikin al'amuran da Allah ya tilasta wa dukkan musulmi mai iko, abu ne mai matuƙar falala, abu ne wanda yake wajibi akan dukkan mutumin da yake da iko. Dan Allah ta'ala ya ce: walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Abinda ake kira da iko wajen aikin haji, ya kasance mutum yana da guzuri, ya kasance mutum yana da ƙoshin lafiya, ya kasance mutum yana da dabbar da zai hau ko abin hawan da zai hau, idan garin da yake yayi nisa da Makka ta yadda ba zai iya zuwa a ƙasa ba.
Ya kasance hanyar da zai bi ya je ba a yaƙi a hanyar, akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, ta yadda ba zai jefa kansa cikin haɗarin rasa rayuwarsa ba. Dukkan mutumin da ya samu wannan ba ya da wani uzuri wajen ƙin zuwa aikin haji. Da yawa daga cikin musulmai za ga mutum yana da kuɗin da zai sai kujera don ya je aikin haji, yana da ƙoshin lafiya, ga kuma hanyar da zai biya je aikin haji din a sauƙaƙe take, ba a yaƙi a hanyar, amma sai ya kafa hujja da cewa Allah bai kira shi ba. Ko alama Allah ya kiraye shi tuntuni, shine yake ansa ba. Allah ya kiraye shi tuntuni tun zamanin Khalilullahi Ibrahim alaihi salam. Ubangiji ta'ala ya ce da shi: wa'azzin fil nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kai shela a cikin mutane dangane da ziyaran wannan daki da sauke farli a cikinsa. Idan har kayi shela din, idan har kayi kiran, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za ka ji mutane sun ansa kiranka, ya atuka rijalan, za su ansa wannan kururuwa da shela da kai, waɗansu ma a ƙasa za su tafi, wa ala kulli damir, waɗansu kuma za su hau kowane irin dangin abin hawa, tun daga kan raƙumi har ya zuwa mota, har ya zuwa jirgin ruwa, har ya zuwa jirgin sama. Ya atuka rijalan wa ala kulli damir, abin hawa ina min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga dukkan wani wuri wanda yake manisanci, li yashhadu manafi'a lahum, dan su samu halartar dangin amfani da Allah ya tsara musu a cikin kwanakin aikin haji, amfani na duniya da amfani na lahira. Ashe kenan dukkan wanda ya samu kuɗin aikin haji bai je ba, to ya tabbatar cewa ba wai Allah ne bai kira shi ba, a'a, Allah ya kira shi, shine ya ce naki. Dan saboda haka aikin haji farali ne, wajibi ne, bai dace ba mutum ya yi sakaci da wannan wajibi da Ubangiji ta'ala ya dora masa. Akwai al'amurra da ya kamata a ce maniyyaci ya kiyaye su, mahajjanci ya kula da su, domin ya bayar da wannan farilla tasa kai tsaye ya dace da yardan Ubangiji. Abu na farko, ya gane falalar da ke cikin aikin haji don ya kwaɗaitu wajen ribatar wannan falala. Aikin haji ibada ce mai matuƙar falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan wanda ya aikin haji ba tare da ya kusanci matarsa a cikin kwanakin hajin ba, ba tare da ya aikata wani aiki na fasikanci da ta'addanci ba, to fa ya dawo daga rakiyar zunubansa, ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Tatattan aikin haji, wankakken aikin haji da aka yi shi babu shirka, babu bid'a, babu aikata fasikanci, babu ta'addanci, ba yadda wani sakamako sai gidan aljanna. Ashe idan mun gane wannan, sai wannan ya ja hankalin maniyyaci ya ga yaya zai yi tataccen aikin haji saboda falalar da ke. Abu na biyu, ya tabbatar da cewa dukiyar da ya kashe wajen kujera, dukiyar da ya kashe wajen guzuri na abin da zai ci da masaukinsa, dukiya ce ta halal, ba don komai ba sai dan Ubangiji ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Kar maniyyaci ya yi amfani da dukiya ta haram, dukiyar da ya tara wajen karɓar rashawa da cin hanci, dukiyar da ya tara wajen ma'amala ta riba, dukiyar da ya tara wajen algusu na kasuwanci, dukiyar da ya tara wajen yaudara da zamba cikin aminci da 419 da sata da fashi da makami, ko dukiyar da ta karuwa ta tara wajen sayar da mutuncinta, ko dukiyar da boka ya samu, ko ɗan tsubbu, ko mai dabo, ko mai rufa ido wajen bokanci da dabo da rufa idon da ya yi, ko tsubbun da ya yi, ko abin da duk ya yi kama da wannan wajen kasantuwarsa hanya da Allah bai amince da ita ba, to ya tabbatar dukkan dukiyar da ya samu ta ɗaya daga cikin hanyoyin da muka ambata, Ko wanda ta yi kama da su, ko ya yi aikin haji, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba, li'anna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Ina sane da fatawar waɗansu malamai da suke cewa babu komai in yayi aikin haji da dukiya ta haram, wai haramun din daban, kuma hukuncin tara dukiyar daban, kuma hukuncin aikin hajjin kuma daban. Wannan ba gaskiya ba ne. Manzon Allah ce inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. فقال تعالى للمرسلين: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وأعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال تعالى للمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Manzanni fa Allah ce da su ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, sai ce kulu min at-tayyibat, ku ci halal. Sannan sai ce wa amalu saliha, ku yi aiki na gari. Sannan ya ce da mummunai ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan al'amura na halal da muka arzuta ku da su. Sannan sai ce washkuru lillahi, ku yi wa Allah godiya. Ashe in babu cin halal, ina za ka sa ran ibada za ta yi kyau? In babu cin halal, ina za ka sa ibada za ta zama tsarkakakkiya? Kaddara ma ta zama mai kyau din, kaddara ma an karɓa din, waye yake ba ka tabbas din za ka samu ladan ibadar? Tunda akwai al-muflis wanda manzo Allah ce zai zo da sallah ta yi kyau, zai zo da azumi, zai zo da hajji, amma ga ya cutuwa ne, ya zambacuwa ne, ya damfaruwa ne, ya zubar da jinin ne, ya kashe ne. Ya ɗauki dukkan ayyukan na lada da yayi, sai a raba mutanen da ya damfara, ya zambata, ya daka, ya mara, ya kutufa, ya kashe ko ya zubar da jininsu, har ya waye gari gashi ayyukansa na lada sun tsare, kuma har yanzu akwai ragowar mutanen da yawa damfara ta hanyar kasuwanci, ya yi musu zamba cikin aminci, ya yi musu 419, ya sayar musu abu mara kyau, ya lalata musu al'amuransu, kuma gashi baya da ladan da zai biya. Sai a ɗauki zunubansu sai a ɗora a kan sannan a kora shi cikin wutar jahannama ranar tashin kiyama. Da haka ya kamata mu kiyaye, mu tabbatar cewa lalle mai aikin hajji yayi da dukiya ta halal. Abu na uku, ya kasance ya nisanci shirka, ya nisanci bid'a. Da yawa daga cikin masu aikin hajji za su je su yi shirka, waɗansu su je su aiwatar da bid'a, su nemi kusancin Allah da abin da bai Allah bai saukar da wahayi akai ba, imma dan saboda jahilcin su, imma dan saboda koyi ganin wani yayi ni ma bari in yi, su kwaikwayi mutumin da yake shi ma jahili ne, ko mutumin da yake baya da bambanci da jahili, shine malamin bid'a. Da malamin bid'a da jahili ratan su baya da yawa. Yadda malamin bid'a zai shirme, haka kuma jahili ma shirme zai. Na huɗu, mutum ya tabbatar bai almubazzaranci ba aikin haji. Waɗansu suna mayar da aikin haji kamar aiki ne na yawon shaƙatawa. Allah Allah yake idan ya je ya je rumbun dukiya don sayan agogon zinariya, zoben zinariya, kayan wuya, haƙori na alhaji, wani ɓoye, safiya fat na mota, waɗansu kayayyakin gyara. Duk da cewa daga cikin waɗannan al'amurra akwai abin da suke ba haramun ba ne a asalin kansu, to amma ba su ne ake so ka mayar a matsayin zuwa aikin hajjinka ba. Niyyarka don ka je ka nemi yardan Allah. Da yawa daga cikin alhazai sukan kula da wannan ɓangare, su ga sun sai abin da suka je saya na kaya don su zo su nuna masa'a, saboda kwaɗayinsu wajen aikin hajjinsu ya yi daidai ko bai daidai ba. Sun yi koyi da manzon Allah a kowane zango tun daga zangon farko zuwa ƙarshe na aikin hajjin su, ko ba su yi koyi da shi ba, wanda wannan kuskure ne. Waɗansu ma almubazzaranci, zobe na zinariya kana ɗa namiji, agogon zinariya kana ɗa namiji, tufafin zinariya kana ɗa namiji, haramun ne gare ka. Amma sai mutum ya shagalta da wannan, sai mutum ya shagalta da kama hotel mai matuƙar kuɗi wanda ya iya samun ƙasa da shi, sai mutum ya shagalta wajen kashe kuɗi irin na keta sa'a cikin abin da ya iya kashe ɗaya bisa ukunsa bukatarsa ta biya, amma don nuna isa, don ya sha bamban da suwa ne, shi mai kuɗi ne ko babban jami'in gwamnati ne, sai ya yi almubazzaranci hankalinsa zai kwanta. Ya manta da cewa almubazzaranci haramun ne. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kar kai almubazzaranci, kowane irin nau'in almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu almubazzaranci dangin shaytan ne, wa kana shaytanu lirabbihi kafura.
Shedan ko ya kafirce ma ubangijinsa. Abu na biyar, lalle mai aikin haji maniyyaci kafin ranar tafiyar ka ta yi, ka keɓance wani lokaci naka a yini, awa 1 ko 2 ko 3, ka tsarawa kanka wata semina ta musamman ko wani symposium na musamman, wata 'yar ƙaramar daura wadda za ka koyi aikin hajji a ciki, awa 2 a kowane yini ko awa 1, ƙarƙashin kulawar wani malami da ya kwankwada daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san ayoyi da hadisai da suke magana kan aikin haji, ya kasance tare da manzon Allah a rubuce cikin littattafan sunna, ba wai da gangan jikinsa ba, kamar gashi ga annabi a hajjatul wada'i, a hajjin bankwana, a kowane zango na annabi tun daga lokacin da ya fito daga Madina har lokacin da ya koma, yana da abin da zai faɗa ma annabi yayi. Ka ware lokacin ka wajen koyon aikin haji. In ba haka ba sai ka sai kujera 200,000, 190,000, 200,000 da wani abu, ka ƙara canjin kuɗaɗe don ka ƙara akan kuɗin guzurinka da gwamnati ta yanke, amma ka je ka kashe a banza, ka je baka yi aikin haji ba, ka je yawon shaƙatawa, ka dawo tun da baka san yadda ake aikin haji ba. Ibada ce gina ta ake akan ilimi, ba kan san zuciya ba. Ibada ce ba al'ada ba, sai ka koya daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sau nawa ko rantsuwa kai kafara ba za ta kama ka ba, cewa kowane Alhaji 100 wallahi da wuya ka samu mutum guda 5 wanda suka iya hakikanin aikin haji, hakikanin yaya aikin haji yake, wanda sai ka koya kafin. Kowace irin harka ta duniya sai mutum ya koya ya je, amma aikin haji sai mutum ya kasance kawai ya je ya yi yadda ya ga dama, ya je ya yadda ya ga waɗansu mutane suna yi. To ya tabbatar cewa ya ɓatawa kansa lokaci, kuma Ubangiji ba zai karɓi wannan ba. Ibada ba ta karɓuwa sai an gina ta akan ka'ida ta ikhlasi, bauta ta ma Allah shi kadai, da ka'ida ta mutaba'a, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mu sani cewa cikin nau'ikan haji guda uku, da qirani da ifradi da tamattu'i, mafi falala shine abin da ya shafi qirani, a abin da ya shafi tamattu'i ga wanda bai samu daman kora dabbarsa ba daga miƙati, abin da ya dace tamattu'i. Tamattu'i shine mutum yayi umara a kwanakin aikin haji, bayan ya kare umara ranar 8 ga wata kuma ya kulla niyya ta aikin haji. Umara kuma ba wani abu ne, umara niyya daga miƙati. Idan mutum ya kulla niyya, ya cire kayan gida, ya sanya ihrami, ya kulla niyya, yayi abu na farko. Zai tafi yana talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har ya je Makka. Daga lokacin da ya hango gidajen Makka ya yanke talbiya. Idan ya je ya shiga ɗakin Ka'aba, ya yi sallar nafila raka'a biyu tahiyatul masjid, ya tabbatar da ma yana da alwala kafin ya shiga, sai ya fara dawafi. Zai zagaye guda bakwai, guda ukun farko da sassarafa, hudun farko a tafiye ba tare da sassarafa ba. Idan ya kare ya raka'a biyu a wurin da ake kira Maqam Ibrahim, raka'an farko Fatiha da kulliya, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu ahad, shikenan ya kammala dawafi. Daga nan sai ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Zai fara da Safa ya hau, sannan ya gangara ya tafi Marwa. Idan ya je Marwa kuma ya dawo kan Safa, haka zai ta yi har ya guda bakwai. Zai fara akan Safa ya kare akan Marwa. Da ya gama wannan fa ya kammala umara, sai ya aske kansa gaba ɗaya ko ya sai cikin ya riga kammala umara. Daga nan zai jira ranar 8 ga wata kuma ya yi niyya daga gidansa, ya cire kaya, ya sanya tufafi, ya yi niyya, shikenan a tafi da shi Mina, a je a kwana a can. Wace gari 9 ga wata kuma ya ba alhazai kuma a tafi da shi, a je a tsaya Arfa. Tsayawan Arfa tana farawa daga lokacin da rana ta yi zawali. Dama a can za a yi azhar da la'asar a haɗe, jam'u taqdim, a sallaci azhar da la'asar lokacin azhar din. Shikenan daga nan gurin an yi a nan gurin an shagalta da zikirin Allah da istighfari da hailala da duk abin da ya kamata a yi cikin wanda ya tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kuma sai mutum ya gangaro sai ya zo Muzdalifa. Idan ya zo Muzdalifa kuma wato ainihin ya kwana a nan. Kowa wajibi ne kwana a Muzdalifa sai ma abuta uzuri kamar mata da kuma waɗanda suke dattijai. Wannan idan dare ya raba tsakiya wajen 11:30 ko 12 ya halatta su tashi tafi Mina su kwana a can gurin. Idan sun kwana a Mina da wanda sun kwana a Muzdalifa su ma wace gari za su tafi Mina. Idan an je Mina a wannan rana ayyuka guda huɗu ne. Aiki na farko za a jefi Jamratul Aqaba, wuraren jifa guda uku, banda na farko, banda na biyu, sai na uku na ƙarshe wanda daga shi sai kama hanyar Makka, shi za a jefa da tsakuwa guda bakwai. Idan mutum ya jefe shi shikenan kuma sai je ya yanka. Idan ya biya kuɗin tiket dama da za a yi masa yanka ya riga ya gama, sai ya yi aski. Daga yin aski mai zai sai ya tafi ko Makka ya je ya tsawaful ifada.
Ya yi tsawafi kamar yadda muka ambata ɗazu, ya yi sa'ayi kamar yadda muka ambata ɗazu, shikenan sai ya dawo Mina, ya cire kayansa ya sa kayan gida. Da zaran ya sa kayan gida, shikenan kuma da 11 da 12 da 13 ga wata rana ce ta jifa da zikiri da ambatan Allah da cin nama. Ubangiji ta'ala ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wannan kwanaki da ake kira ayyamin ma'dudat shine 11 da 12 da 13. In mutum ya ga dama daga ranar 12 da ya gama jifa nan sai ya dawo. In ko mutum ya ga dama sai ya tsaya har sai rana ta 13, sannan daga nan ya dawo. Shikenan ya kammala aikin hajji fa. Shikenan babu wata wahala a ciki. To daga lokacin nan fa sai ya zo Makka ya shagalta wajen abin da ya shafi ayyukan ibada, musamman kiyaye salloli guda biyar a wannan wuri mai falala, shine masallacin Ka'aba. Sallah guda ɗaya a can fa daidai take da sallah 100,000 a nan wurin. Kaga bai kamata mutum ya yi sakaci da wannan kwanakin masu alfarma ba. Duk yadda zai kai sallah ta kuɓuce masa a can. Kuma ka tuna za ka yi sallah da adadin da idan ka dawo nan ba a Kano ba ko Abuja kake ba za ka samu wannan adadin ba. Dan dubban mutane. Manzo Allah kuma ya ce sallar mutum biyu ta fi ta ɗaya, ta uku ta fi ta biyu, ta huɗu kuma ta fi ta uku. Fa kullama zada al-adadu fa huwa ahabbu ila Allah. Adadi yana karuwa, lada na ƙara bunƙasa. To ina zaka je inda ya fi ɗakin Ka'aba yawan jama'a? Ashe sai mutum ya ƙoƙarin kiyayewa, ka samu ladan jabi, ka samu ladan wurin, ka samu ladan taron jama'ar da a garin ka babu irinsa. Mutum ya shagalta da waɗannan ayyuka. Abinda kawai nake so in faɗakar a nan gurin shine, wato ainihin dangane da abin da ya shafi kwanakin Mina, mutane suna tafargaza, suna saba ma Ubangiji a madadin zikirin Allah da shagaltuwa da neman gafarar Ubangiji ta'ala. Musamman waɗansu alhazan wato suna ɗauka da zaran an cire kayan ihrami an sa kayan gida, kamar an ba da lasisi, yanzu an goge maka zurbin ka na da, yanzu kuma shikenan sabon fayil aka buɗe maka, sai ka shiga sabuwar barna wadda da can baka taɓa yi ba. Tun a can gurin ka ga zirga zirga da ƙulla alaka tsakanin maza da mata, wanda wannan saba Ubangiji ne, jawo wa kai fushin Ubangiji ne, alama ce ta cewa aikin hajjin mutum ba kamar bai karɓi ba kenan. Bayan mutum ya gama wannan zaman da zai a Makka, kawai yana jira ne yaushe ne ranar tafiyarsa. In ya tabbatar zan tafi yau da yamma, tun da safe sai je ya tawaful wada. In ya zan tafi gobe da daddare sai je tawaful wada, tawafin bankwana. Tunda manzo Allah ce kada mutum ya bar Makka face sai ya kasance ƙarshen abin da zai yi shine tawaful wada. To daga nan gurin ba wani abu kuma sai ziyarar Madina. Ziyarar Madina kila kai kafin aikin haji, kila kuma bayan aikin haji. Idan ka je kafin aikin haji ta yi, idan ka je bayan aikin haji ta yi, domin ita a wajen aikin haji take, ba ta da alaka da ayyukan haji, ibada ce mai zaman kanta. Ziyara ko Madina wurare guda ne huɗu ne ake ziyara. Abu na farko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi masallacin da niyyar sa zaka je, ka je niyyar ziyartar masallacin Annabi. Shigar ka masallacin shi zai baka dama kuma ka samu maƙwabtaka da kabarin, to kuma sai ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuri na farko kenan. Wuri na biyu sai masallacin Quba, yana da falala. Manzon Allah ya kasance yana ziyartar sa ko a ƙasa, wani lokaci ma ya hau dabba. Kuma ya ce duk wanda ya alwala daga masaukinsa ko gidansa ya je Quba ya sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar yayi umara a Madina. Duk wanda ya kama hannunka ya ce zo mu je ziyara wani waje, bata ma lokaci zai, ko wani masajidus saba'a, ko wani masjidul ijaba, ko masjidul qiblataini, sai dai ka je dan yawon buɗe ido, amma ba da sunan lada ba. Yawo kawai, yawon shaƙatawa, dan tunda ka je gari ka kashe kwarkwatan idanunka, amma dai ba ibada bace. Abin da nake so in faɗakar daga ƙarshe shine wato cewa mu alhazan Najeriya muna ɗaukar ihrami a Jidda. Mu tabbatar duk wanda ya ɗauki ihrami a Jidda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ka ɗauki ihrami a miƙati. Miƙatin mu kuma shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. A madadin Juhfa shine sai garin da ke daura da ita da ake kira Rabigh. Rabigh ɗin nan ne ya kamata mu ɗauki miƙati. To amma a jirgi muke wuce wajen, sai kawai a kai mu Jidda. To alhazan da idan sun je za a ɗauke su a kai su Madina, su ɗauko ihrami daga Zulhulaifa wurin miƙatin mutanen Madina, su ba su da matsala. Amma matsalar alhazan da za su je ƙarshe an rufe tafiya Madina, kawai sai a auna su daga Jidda a cikin dogayen motoci a tafi da su Makka. To duk wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya tabbatar ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kamata ya yi? Idan mutum ya san ko ya samu labari ko tabbaci cewa ai an riga an rufe, da mun je kawai za a wuce maka da mu, tun daga nan sai kai wankan ka a filin jirgin saman alhazai, ka cire kayanka na gida ka sanya ihrami. Da zaran ka tabbatar an samu awa 3 zuwa awa 3 da kwata ko da minti 20 a sararin samaniya, ka kulla niyyar ka kawai ka fara talbiya.
Ka tabbatar ka kulla niyyar ka kafin a sauka, ka sauka da talbiyan ka, sauka da ihramin ka. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah game da kai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mun taɓa tattauna wannan matsala ƙarƙashin hukumar alhazai ta nan jihar Kano shekaru 4 ko 5 da suka wuce. Aka tattauna wannan magana, aka kuma yadda cewa lalle Jidda ɗin nan ba miƙati ba ce, amma ya za a gyara? Aka ba da shawarar gyaran ɗaya ne daga cikin hanyoyi guda biyu. Ko dai hukumomin alhazanmu su yi magana da hukumomin Saudiya, alhazanmu da za a kai su a sauke su a Jidda, to wannan dogayen motoci da za su ɗauke su, a madadin su kai su Makka, su je da su Rabigh inda miƙatin me yake, su yi wanka a can, su cire kayan gida, su sa ihrami, sannan a tafi Makka. Wanda za a iya yin wannan in ana so. Ko kuma ya kasance daga nan hukumomin alhazanmu su faɗakar da alhazai, an riga an rufe tafiya Madina, kowa jirgin da daga jirgi na rana kaza ga watan kaza fa an rufe zuwa Madina, jirgin da duk zai biyo rana kaza fa, to ya tabbatar alhazansa daga nan gurin sun yi wanka, sun sa ihrami. Duk inda aka san ya kamata a duniya haka suke yi banda mu. Da su Egypt, da su Togo, da su Ghana, da su ina ne, duk inda aka san ya kamata alhazan za su sauka da ihrami. Amma mu nan da malamanmu, da jahilanmu, da masu kuɗinmu, da ministocinmu, haka duk za mu sauka a jidda za mu ɗauki ihrami, kuma saba manzon Allah ne. Idan gwamnati ta yi kai ka ji tsoron Allah kai kaɗai, ittaqillaha haisu ma kunta. Ko da kai kaɗai a jirgi zaka saba wa kowa, yo ai kai ka dace da kowa, tunda kai ka dace da mai kowa, shugaban kowa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa al'ummar sa ne, kai ka dace da kowa kenan. Saboda haka lallai alhazai su kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wataala ta hajjin bai zama karɓar aikin.
Suke cewa wai an yi rangwame idan ka ƙetare wa mutum sallah cikin aikin hajji ba a cikin Ka'aba, masallacin Ka'aba babu laifi. Wannan maganar ba ta da hujja kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamul maru baina yaday al-musalli madha alaihi, baina yaday al-musalli madha alaihi la waqafa 40. Mutumin da ke wucewa gaban masallaci da ya san irin abin da ke kansa na zunubi, da ya kwammace gare ya tsaya har 40, kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40. Kaga dai mafi karanci a ce kwana 40 ko a ce sa'a 40. To kaga ai lokaci ne mai tsawo. Don haka akwai zunubi mai girma ka zo ka wuce ta gaban masallaci. Ba bambanci tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin da ba shi ba, manzon Allah bai bambance ba. Duk waɗanda suka bambance ya zama taksisun bila mukhassis, sun yi taksis ne ba tare da wata hujja ko kwarar da ta yi musu taksis ba. Sannan kuma kai idan za ka yi sai ka tabbatar ka yi sutura yadda ba za a ƙetare maka ba. Dai idan baka yi sutura ba, ka ga ɗakin masallacin Ka'aba akwai cakuduwa maza da mata da yawa. Masallacin Ka'aba akwai cakuduwa maza da mata da yawa. Ko manzo Allah ya nuna cikin hadisi ingantacce, dukkan mutumin da yana sallah ba tare da ya sa sutura ba, mace baliga ta zo ce ta gaban shi, ko kuma kare ko kuma jaki, wato ko bakin kare ko jaki, to sallar ta riga ta yanke. Abin nufi sallar ta ɓaci kenan. To kaga kana cikin nafilar ka, idan mace ta zo ta wuce, sallar ta yanke kenan, matuƙar ba ka sa sutura ba. Don haka lalle mutum ya nemi inda zai sutura idan ya je wannan wuri. Kar ka ce to ai gashi nan duk mutane suna yi, kai dai ka kwatanta yadda zaka bi manzon Allah mana. Kuma in ka ga wani yayi ba daidai ba, kai kuma kai masa nasiha in zaka iya. In ba yaran ku ɗaya ba kuma ba za ka iya ba, to wannan kuma ba cewa dole sai ka faɗa masa, ko kuma ka faɗa masa ya ƙi, kuma babu yadda ka iya kuma. Wannan ke cewa mahaifinsa ba ya da kuɗi tsaba a hannu, amma yana da kadara da ta kai ta miliyan 1 ko sama da haka. Shin kenan aikin hajji ya zama wajibi a kansa? Ko shakka ba aikin hajji ya zama wajibi a kansa. Ya sayar da kadara je aikin hajji. Ba ta aka yi sayar duka ba, ya sayar gwargwadon yadda zai biya kujera ya je wa aikin hajji ya dawo. Tunda an ce liman istata'a, kuma yana da istata'a yanzu. Kuma kaga Allah ya yi razani ƙwarai da ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Wanda ya kafirce to Allah kuma ghaniyun ne anil alamin. Sai aka nuna ka ki zuwa aikin hajji da gangan bayan kana da istita'a, wato nau'i ne daga cikin nau'ikan kafirci. Ko bai da zama kufur al-kufr al-akbar ba, zai iya zama kufur al-asghar. Da cewa lafazin am ne, sai zanto wannan na cikin nususul wa'id kenan. Akwai razani matuka a ciki wanda ya kamata mutum ya kauce wannan. Da yawa za ga waɗansu sun samu kuɗin aikin haji, za su iya zuwa su je su yi, amma sai su ki zuwa da hujjar cewa wai ba a kira su. An kira ka, kai ne kake ansawa. Da Allah baka dukiya ya kira ka.
Idan zama na masu mutum ne take da kuɗin zuwa, kuma mijin bai da kuɗin zuwa za su.
Ai bai kamata kai wannan tambayar ba, tun da zama riga mun ce mace ba za ta je ba sai da muharrami. Kana so ka ce tun tana da kuɗi sai ta tafi, shi baya da kuɗi? Da wani hujja za ta tafi?
A tambayar ne.
Ai shi ne sai mun baka ansa tun da zo inda tambaya kake yi. Mace dai ba za ta tafi aikin haji ba, kowace irin tafiya mace bai halatta ta ba sai da muharraminta. Muna sakaci da wannan umarnin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce la tusafir imra'atun illa ma'a zai mahram wa la yakhlu anna rajulun bi imra'atin illa ma'a zai mahram. Kada mutum yake banta daga mace sai shi a wurin da ba mai jin su ba mai ganin su sai tare da muharrami. Sannan kuma kada mace ta yi tafiya sai tare da muharrami. Akwai waɗanda suke cewa in tsohuwa ce babu laifi, ko in mummuna ce ba kyakkyawa ba duk babu laifi, ko kuma in tana cikin ayarin mata ba ka saki matarka ta tafi haka ita kadai.
A tambaya ta nan.
Saba manzon Allah ne.
A ina tambaya nan game da shi aikin umra din da aikin haji. Sai an yi aikin haji amma mutum ba shi da kuɗin da zai sai hadaya.
Idan mutum ya yi aikin haji baya da kuɗin da zai sai hadaya, gashi ya yi tamattu'i, sai ya azumi guda uku a can. Idan ya dawo gida ya yi bakwai.
To wani lokacin da azumi sai bayan ya gama abin nan ya gama aikin gaba ɗaya zai azumi ko cikin aikin zai yi?
A cikin aikin zai yi, ba dai zai ba ranar Arfa, a cikin kwanakin hajjin, kwanakin da suka shafi hajjin. Ma'ana bayan ya yi umara kafin ya fita zai iya yin wannan azumi. In ya ga dama kuma kwanakin mina guda biyu ɗin nan ko uku zai iya yi har ya karasa su a cikin kwanakin hajjin. Da Allah ce ya baka haƙuri ne, ku yi haƙuri mana. Da Allah ce fa man lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum tilka asharatun kamila. Ka lura da cewa fa man lam yajid, kaga wanda bai samu abin yin hadaya ba kenan. Fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, ya azmi na kwana uku fil hajji, ma'ana fi ayyamil hajji. Alhajji kuma ashhurun ma'lumat. Wa sab'atin idza raja'tum, in ya dawo gida kuma sai ya bakwai. Can ga uku nan ga bakwai, kowa ya san goma ne. Amma dan yankan shakku sai Allah ce tilka asharatun kamila, ya zama kwana 10 kenan cikakku, dan kar mutum ya rage ce zai tara.
To shi dawowan kuma daga dawowan shi zai ko a'a sai yana da buƙatar lokaci?
Kofa a buɗe take da ya dawo yayi. Kun gane? Akwai waɗansu kurakurai da mutanen mu suke idan sun je za su yi tamattu'i ɗin nan, bayan sun yi umara sun ajiye, sai su je su yanka dabbar su tun kafin ranar babbar sallah. Kun gane? To wannan yanka dabba kafin ranar babbar sallah saba wa manzon Allah ne. Duk wanda ya yanka kafin ranar babbar sallah ɗin nan fa yankansa bai ba. Dole sai ranar babbar sallah. Domin ranar babbar sallah ga abin da ake yi: jifa na jamratul Aqaba da kuma yanka din da aski da tawaful ifada. Idan na je ne jifa kafin wannan ranar, jifan ta yi? Idan ne aski kafin ranar fa ta yi? Idan na yi tawafi fa yayi? To me yasa sai na ɗauki yanka na yi kafin ranar? Duk gaskiya suke da juna. Ko a malikiya da aka faɗa ƙauli ne wanda yake da'if a cikin malikiya din, ba shine mashahuri ba. A cikin Jawahirul Iklil an nuna shine gairul mashahur a malikiya. Da haka ya kamata a kiyaye. Amma nan sai ga malamai waɗansu suna zuwa kurakuran da yawanci waɗansu malamai suke dan son rai ko dan jahilci ko dan meye, ko dai su sa mutane su yi ta yanka kafin ranar, ko kuma a kwanakin da ake yin jifa ɗin nan ranaku 11 da 12 da 13 ga wata su sa ana zuwa ana yin jifa da safe kafin zawali. Saba manzon Allah ne. Sai kawai malami ya ja mutane an tafi, musamman irin yan masu kuɗi kuɗin nan haka da yan jami'an gwamnati da ba sa son wahalhalu, sai a ba su fatawa haka irin wannan aje a ta shirme. Gashi nan wani wali ne shi ma har yana wa'azi kuma ana ji. Mutumin da ya tattara kuɗin alhazai don girman Allah ina na farko ya sa za su yanka kafin ranar, kaga saba manzon Allah ne. Na biyu kuma ya riƙe musu kuɗin su ya cinye, aka fallasa shi. Hukumar alhazai tana da wannan rekord din a nan Kano. Ba muna magana aikin hajji, wa yake ta auren tilas kuma? Auren biza, auren biza saba manzon Allah ne.
Ta yi ta'awun alal ismi wal udwan. Matan da ta yi tafiya ba da muharrami ba, sabo ta yi ko da'a ta yi? Sabo ta yi. Inda hukumomin Saudiya sun sani ba za su barta ba, kai sai ka rufa mata cewa kai mijinta ne. Ga ƙarya, ga ta'awun alal ismi wal udwan, ga keɓantuwa da matar da ba taka ba. Abubuwan mutum ya tara mafasid da yawa. Duk wanda ya auren biza ya saba manzon Allah. Da haka bai halatta kai auren biza ba. Kamar ya tartibin su, ka fara da ula da wusta, ba haka manzon Allah ya nuna. Kar ka saba manzon Allah, kar ka saba manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me hukuncin aikin hajjin matar da bata samu izini ba daga wajen mijinta? Dama izini daga wajen miji ta tafi ita kadai, ai ba zai bata izini ba, bai halatta ya bata izini ba. Amma in za ta tafi ita da babanta da wanta da kaninta, to sai ba ta izini, ba da wata hujjar da zai hana ta nan gurin. Kun fahimta? Dan farali za ta je ta soki. Bai kamata kai ka zanto kan da garki ba ka hana ta aikata rukuni cikin rukunan musulunci. Amma ba da miji ba, ba da wani muharrami ba kan ai dama ya zama wajibi ma ya hana ta. An gane wannan? Mai karin bayani game da masu cewa a gaishe musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ne faɗin haka. A gaishe shi a ce da shi me? Sai a ce me? Kaga mutane ba ma bin diddigi ne. Duk wanda ce gaisar da manzon Allah sai ce to me zan ce masa? Manzon Allah ya ce a yawaita salati a gare shi daren juma'a da ranar juma'a, kuma a yawaita sallama. Ya ce sallamar da za a yi za ta kai masa, salatin da za a yi ɗin nan Allah zai isar masa cewa an yi masa. Daga nan idan kai salati kana da Kano, Allah zai isar wa manzon Allah. Me yawa kafin wannan ya je iya ma kai salatin ka je, me za ka ce kuma za ka aike shi? Daga nan kafin ya je masaukin alhazai kai ka riga ka kwarara salatin ka ranar juma'a ko daren juma'a. Manzo Allah kuma ya ce zai kai masa. Allah ne ya san yadda yake isar masa. Karka ce ai mun yawa masoya manzon Allah din, ga waɗansu a Kano, ga waɗansu a Bagadada, ga waɗansu. Ba Allah ne sai da yake isar masa ba, Allah ne sai da yake isar masa. Umur gaibiyya sai dai mutum ya sallama abin da wahayi ya faɗa. Don abin da yake wara al-ghaib so ake ka sallama abin da wahayi ya faɗa, ba bincike kan yaya aka yi. An gane ku? Wai duk wanda ya zauna a Makka ba tare da ikama ba wannan imaninsa bai cika ba. Waye ya faɗa haka? Ta ka'idar ikama ba ka'ida ce ta mutanen Makka ba, ka'idar mutanen Makka kuma sai ta zama hadisi. Makka kam in an buga da waɗansu malaman ai kowa ma na da iko ya je zauna. Dan Allah ce sawa'an al-akifu fihi wal bad, mutane daidai wa da suke a Makka, ba bambanci tsakanin dan birni da dan kauye, duk wanda ya je zai ce garin su ne inda musulmi ne. To amma yanzu waɗansu ka'idoji da aka gina duniya a kai ba na daidai ba sai su kawo kaga ana abin nan. Sannan kuma wato in ka bi ta ɓarawa sai ka bi ta mabisau. Kaga rashin kirkin da mutanen mu suke a Makka shi ma yana da yawa. Wannan rashin kirki na mutanen mu shi ma yana da yawa. Akwai mutanen mu da za su je su kama gida su yi ta zama da matan banza a Makka, suna ta fasikanci da su, suna nan da yawa. Eh? Da kai kayan maye, kai har ta dan lalacewa wai akwai wani blue film na mutanenmu ne wai za su yi shi a Jidda ko a wani wuri. Kuma su ɓata gari da tsinannu daga cikin larabawan har sun fi son wannan su kalli wannan blue film ɗin da mutanenmu suka yi, dan ya fi rashin mutunci sama da na turawa, ya fi rashin arziki da iya shege sama da na bature.
Shi yasa idan kaga ana dukan wani an jeho shi an ce sai ya koma, karkai mamaki, in ma ba shi ya laifi ba dan uwansa ne ya ja masa. Wallahi kuwa babu ranar da za mu yi kima a wurin mutanen Saudiya sai ranar da shugabanninmu suka san kansu, suka san kuma matsalolinmu. Kaga nan wurin shugabanninmu nan za su tafi, gwamna ya tafi, ko wani minista ya tafi, ko shugaban kasa ya tafi, ko wani waye, ko wani sarki yana fankama ana wani gashi nan gashi nan gurin. Balarabe gani ke takalminsa ya fi ka in dai kai dan Najeriya ne. Lokacin muna karatu a can boyewa muke, sai min aina, sai in ce ni dan kamar ne ni, wallahi tallahi, wallahi kuwa, ko in ce ni dan kamar ne, ko in ce ni dan Burkina Faso, ko wani Chadi Chadi, kawai in ce ni dan can ne kawai. In dai ka shigo cikin gari, musamman a Makka, dan Balarabe in kai dai yana ganin kai dan Najeriya ne, to asali shine ka zama mutuwan banza, har sai in yau da gobe ta nuna kai mutumin kirki ne ya yarda. Amma da ka ce Najeriya to mutuwan banza ke. Ba bambanci tsakanin dan Najeriya da mutumin banza a wurinsa, kalmomin ɗaya ne. Sai in yayi mu'amala da kai yau da gobe, yau da gobe, to yau da gobe ta nuna masa eh to kila a Najeriya wannan ɗaya cikin dubu kenan. Akwai wani dan uwa ya je wurin wani mutumin Pakistan zai sayi tufafi, to akwai kayayyakin da ake ratayewa, ya ga wata riga mai kyau ta yara ya saya, ko dai wani tufafi ya saya mai kyau. To da ya saya biya kuɗin, tunda wannan dama nuna sample ne, samfuri ne ake nunawa, sai ya ce a kawo masa cikin leda, ba zai ɗauki wannan ba. Sai ce me yasa ba za ka ɗauki wannan? Ce ta yi kura. Ce to kai dan Najeriya har ka wani abu mai kura wurinka? Yace ba gashi nan matan ku suna zuwa inda ake jefar da abinci ba a bola, suna ɗaukan gwangwanayen Coca Cola su je su sayar, su kai wa kamfani a biya su. Ba gashi nan matan ku suna kaza ba, gashi nan matan ku suna kaza ba. Zai mayar masa da martani, ce ba wata magana da zaka faɗa mu. Yace ba ni riyal 10 zan tsayar maka da matan Najeriya guda 5 a nan akan hanyar su, kowace ce da za a yi fasikanci da ita riyal 2, amma kai ga riyal 1000 ka nemo ɗan Pakistan guda ɗaya da za ta yadda a yi fasikanci da ita ta riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa? To? Wato shi yasa ne nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an kiyinta, kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata ko baka damu a ya kamata ba, nan ma sai ka rayu cikin kwanciyar hankali. Amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son a ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka ya hau, sai dai ka rage yawo da yawa, ka rinka yawan karatun Qur'ani yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da zaka iya kautarwa ka kautar, wanda ba zaka iya ba ka yi magana, wanda ba za ka iya magana ba din sai dai ka ƙetare ko ka kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci kai ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, ko ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri, gashi nan da ransa wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana tafiya nan sai su je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karuwa tafiya can wajen gidan zuwa, wata shahararriyar karuwa ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan, ta ce malam ga mun zo. Ta riga su zuwa makan ba, ta tashi ta Lagos. Abin Najeriya na tsaya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa ba mutuncin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaƙi ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar mutunci. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba.
Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, to sai a yi, shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu yi. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata ko ya take ana kwatanta ya kamata, amma banda mu. Gidajen sinima sun fara dawowa. Kaga wato al'amuran fa sai an tashi tsaye. Allah wallahi Allah, kun ga hakurin da muke ba mutane kasa ɗauki doka, kasa ɗauki doka. Allah wata rana za mu zo mu ce kowa ma ɗauki doka. Idan dan Allah go muna cewa kar mutane su ɗauki doka, to ita gwamnatin da ya kamata ɗauki doka kuma ta ki ɗaukan doka, to sai a zauna haka. Ni na san muna yin wannan wa'azin na kar a ɗauki doka zuwa wani lokaci. Ma kana hadhihi al-mau'izatu illa an mau'idatun wa adnaha zuwa wani lokaci ne sananne. Allah wallahi idan yaki gyaruwa ya za a yi? Yau ba sai a ji a rurrusa gidajen su neman ba. Dan Allah in dai muna da hankali, in mun san ya kamata tsakani da Allah, gidajen sinima na Kano misali Marhaba, Eldorado, Queen Cinema, da wace ce kuma Plaza, Oria, Wafa, Lale, Kwarin Gogo, wace ce Kwarin Gogo? Wa? A ga akwai wata rijiyar lemo, ga wata ina ne. Idan ka haɗa waɗannan gidajen sinima, gidajen siniman da ke Kano tsakaninku da Allah, idan kullum za a je a shiga sinima, nawa kuke jin ake kashewa wajen yankan tiket a waɗannan gidajen siniman gaba ɗaya? Mafi karanci miliyan 1 gidajen sinima suke karɓa daga hannun samarinmu a kowane dare na lillahi, miliyan 1. Idan aka yi wata ya zo miliyan nawa? Miliyan 30. Idan aka yi shekara ya zo miliyan nawa? Miliyan 360. To dan Allah wannan miliyan 360 da gidajen sinima suke karɓa, kuma gidajen siniman nan za ka samu masu su akwai mutanen waje. Uku da cikin gwamnati za ta yi wa mutane gata a ƙyale musu su a aljihunsu su yi sakiletin tsakanin jama'a, ba a je an biya tiket ɗin. Wannan ba abin da za a biya na tiket kenan, banda giya da za a sha, banda abin da za a baiwa karuwa, banda wainar kwai da za a abin nan, banda rashin mutunci da sauran al'amura da tsiyataku da za a yi da kayan maye. Wannan kawai kuɗin tiket ɗin sinima wajen miliyan 360 a duk shekara. Dan girman Allah, me ba za a gina ba 360 a duk shekara? In musulmi su tara wannan 360, miliyan 360 a shekara. Ni na tabbatar abin da gidajen sinima suke karɓa a kowane local government da yake da gidan sinima ya fi abin da local government take karɓa a kuɗin shiga tasha da kuɗin kasuwa ranar kasuwa. To dan Allah in shugabanninmu suna da hankali har ma sai an faɗa musu wannan, ko da ba sa yin addinin ma su ba musulmi ba ne ba, dan su gyara economy ba za su yi wannan ba. Lallai akwai aiki sosai, Allah kuwa wallahi akwai aiki sosai da sosai. Mai tambaya ta ƙarshe ya ce matar da ta yi harama tana zuwa masallaci sai jini ya zo mata, yaya za ta yi? Abin da ya faru ga Aisha kenan, ta yi harama tun daga Zulhulaifa kafin a je Makka an tsaya a wani gari da ake kira Sarif, sai jinin al'ada ya zo mata, ta samu damuwa. Sai manzo Allah ce if'ali ma yaf'alu al-hajju ghayra alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri. Ki aikata duk abin da mai aikin haji ke yi, sai dai kawai ba za ki tawafi ba ne har sai kin yi tsarki. An gane ku? Dan haka za ta da ko mai aikin haji zai je za ta yi tsayawan Arfa, za ta yi jifa, za ta yi zikiri, za ta yi hailala, za ta yi istighfari, dawafi ne ba za ta yi ba sai ta yi tsarki, sai ta zo ta yi dawafinta. An gane ku? Wannan shine abin da ina ga a ba wani akramaka Allah, ko da ke da akramaka Allah kai ma akramaka Allah, amma dai mu dakata haka ne, mu dakata haka ya isa.
Suna tambaya wani wai ce ya ji haji sai an ce shi a da kuma matsayin haƙori.
A cewa mutum Alhaji ma ai bid'a ne. Haka idan ya sa haƙori shi ma to sahabbai sun kasance waɗanda haƙorinsu ya lalace suna sanya wani haƙorin daban, ko na tagulla ko na wani abu.
Gaba idan haƙorinka ya samu tangarɗa ne aka samu ka kenan, amma haka kawai ka sa haƙorin zinari ya zama almubazzaranci. An gane ku? Ina ga sai mu dakata a haka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Idan an tashi akwai littafin nan na surata ne mudaddata ne, kwanaki can baya an fito da shi in ba ku sani ba, a ra'ayoyi biyu masu hannun riga tsakanin Ahlus sunna da kuma shi'a masu limamai 12, wanda Abul Hasan Nadwi, wani babban malami a Indiya, ya wallafa shi. Sai Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ɗalibi a jami'ar Madina, shi kuma ya fassara shi, ni kuma na yi masa muqaddima. Littafi ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske, da haka za a same shi a nan waje bayan an tashi bisa ga farashin naira 60 kacal.